Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Sunana Salisu Umar, shugaban Salinga Development Foundation. Yau a cikin shirin na gayyato Maryam Umar daga Salinga TV. Maryam, barka da shigowa.
Barka dai.
Na sani wani zai mamaki ce, to a ta ce Salinga daga Salinga Foundation. Eh, shirin nan ya shafi Salinga Development Foundation ne saboda abubuwa da muke gudanarwa a ƙasa baki ɗaya. Za mu zaƙulo ɗaya ne a matsayin rahoto dangane da irin abubuwa da aikace-aikace kenan nake nufi da Salinga Development Foundation yake ainihin gudanarwa. Sannan kuma Salinga TV suka yi mana reporting ɗin shi wannan. Maryam, ina so ne za mu ba mutane labarin abin da ya faru wanda yake ke ganau ne ba jiyau ba ne.
Haka ne.
Wanda yake abin ina son ya ɗan baki mamaki, ya baki haushi.
Sosai.
Madalla. Ina zaune sai yanda muka saba, in aka samu irin wasu abubuwa akan kira mu. NGOs suna taimaka ma gwamnati ne da wa'insu aikace-aikace. Shi yasa zaka ji an ce gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba. So yasa akan samu wasu daga cikin al'umma su riƙa taimaka ma gwamnati.
Haka ne.
NGO suna ɗaya daga ciki. Mu ma namu Salinga Development Foundation NGO ne mai rajista da gwamnati. Yawwa, kamar yadda kullum nakan faɗa, mun fara aiki ne tun 2006, amma mun yi rajista da CAC tun 2014. So ɗaya daga cikin ayyukanmu shine yara da suke barin garurukansu su shigo wa'insu garuruka, tunda mu a nan Kaduna muke basing, mun sha ɗaukan yara mu mai da su ainihin Garinsu ko kuma jihohinsu.
garinsu.
Na ji na baki labari wata yarinya da na mai da ita Maiduguri.
Haka ne.
Ashe yar Kaduna ce. Muka gama, ta gama bani wahala a Maiduguri na muka dawo Kaduna, ina sa report a TV, mahaifinta ya gani ya ce, "Wannan fa ƴata ce, a anguwa kaza nake." Na kalli yarinyar nan kamar dalla mata mari. Duk da lokacin ba a tsada mai, ina ba ku labarin wajen shekara 18 da suka wuce ne. So na makamancin haka ya faru da mu. Labarin rahoton da za mu kalla na wata baiwan Allah ce, wata yarinya a shekara 15, mai sunanki Maryam, ko sunan ku ɗaya?
15. Haka ne.
Yawwa, wata baiwa Allah ne ta ganta tana watan gaririya, take tambayan ta, "Ke yaya haka duk kin wujiga wujiga?" Ta ce, "Wallahi ni marainiya ce."
Ba ni da uwa, ba ni da uba.
Ba uba, ina zaune da wajen kishiyar Kuma yanzu ma ta kulle gidan ne ta tafi, ta ce ni ma in yi ta kaina.
mamana. Haka ne.
Yawwa, to yanzu dai bari ku ji labarin daga ita bakin wannan yarinya. Maryam wa? Shekaran ki nawa?
Shekaruna wallahi ban san adadin su ba, amma lokacin da nake ta ce min shekara ta 15.
Ita wa?
Ita kishiyar mama.
Me sunan mahaifiyarki?
Sunan mahaifiyata sunanta Aisha.
Tana ina?
Ni tana ƙasa, ta rasu.
Tana ƙasa? Me sunan babanki?
Sunan babana Muhammad.
Yana ina?
Yana ƙasa, shi ma ya rasu.
A yaushe suka rasu?
Shi ita gun haihuwa na ta rasu.
To.
Shi kuma ya daɗe da rasuwa. Ya daɗe da rasuwa tunda har ta fita ta kaba, sai ta ƴan uwanta suka zo, sai ta tarkata ƴaƴanta suka tafi.
Ita wa?
Ita kishiyar mamana.
To, ya kai shekara nawa da rasuwa yanzu?
Wallahi ba zan iya adadin ƙarin shekarun da ya rasu ba.
Tun da ya rasu a gurin wa kike?
A gurinta.
Shekarun ku nawa kuna tare da shi? Da ita?
Tun kafin ya rasu muke tare.
Mamanki ta riga babanki rasuwa kenan.
Eh.
Ƴan uwan babanki fa?
Ƴan uwan babana ba ɗaya suna zuwa gidanmu. Ɗaya na Lagos. Ɗaya sauran kuma suna nan garinsu.
Ina ne garinsu?
Sunan garinsu ana ce mai gashi nan suna. Zamba kafin ka kai Zamfara.
Kafin ka kai Zamfara?
Eh.
Akwai, kin san garuruwa, kin taɓa zuwa garin?
A'a.
Ba ki taɓa zuwa ba?
Eh.
Ba a taɓa kai ki ba?
Ba a taɓa kai mu ba.
Shi sana'an babanku me sana'a shi kafin ya rasu?
Sana'ar shi gini.
Gini. Me ma kika ce sunan shi?
Abubakar.
Abubakar, kuma gini yake. Mahaifiyarki kuma?
Mamanmu, ni ban san aikin da take ba kafin ta.
Amma me sunanta ma?
Sunanta Aisha.
Aisha. Ke kuma sunanki?
Maryam.
To, Maryam. Ga wata Maryam ɗin nan kusa da ke. To yanzu tunda suka rasu, wa yake baki abinci?
Ita.
Kishiyan mamanku? Me ma sunanta?
Ni Suna ba ta da suna, ni ban san sunanta ba, mama muke ce mata.
Mama kuke ce mata? A maƙwabtanku akwai wanda suka san babanki ya rasu, mamanki ma sun rasu?
A'a, shi baban ba a nan ya rasu ba, har a suka Da ya tafi Abuja.
A ina? Ya, amma dai maƙwabtanku ai sun san ya rasu ko, tunda ba sa
Ba sa shiri da ita.
Maƙwabta, ina nufin ƴan layinku.
Eh, duka ba sa shiri da ita, faɗa suke yi.
Dawa?
Sai cewa suka wai mayya ce ita.
A'a, ƴan layinku amma sun san babanki ya rasu. Sun san mamanki ma ta rasu. Ko ita Bahaushiya ce?
Eh.
Kuma suke ce mata mayya?
Eh, wai ta ƴan uwanta Yarbawa ne.
To Allah shi kyauta. To yanzu kin san gidanku?
A'a, wannan abokin babanmu ne ya ba da gidan kafin babanmu ya rasu.
Ya baku mene?
Ya ba da gidan kafin babanmu ya rasu. Ana neman ƴan haya za su zauna, shine da ya samu wa babanmu sai ya ce kawai ya dawo gidan ya zauna.
To yanzu ke a ina kike kwana?
Wata mata ce nan yau ta tafiya, ranar ne na je gidanta sai ta ce min daga ina nake haka, na ce taimako nake nema. Na ce mata taimako nake nema, ta ce min tana tambaye mijinta, ya ce in zauna. Ta ce gashi tafiya za ta yi.
Maryam, kada fa mu zo mu bincika da labarin naki duk ya zama ƙarya ne.
Eh, in Allah ya yarda babu ƙarya.
Yanzu ke baki san kowa naki ba?
Ban san kowa nawa ba, amma na san ɗaya ƙanwar shi tana Lagos.
A ina a Lagos?
Wajen ƴan abinci.
Me suna unguwan?
Suna unguwan ana ce mata ƴan abinci ta ce mana.
Ke kin taɓa zuwa? Kina zuwa makarantar Islamiyya?
Muna zuwa da.
Me sunan makarantar Islamiyyan ku?
Abdullahi bin Mas'ud.
A ina ne?
Can haka take.
A wani anguwa?
A can ba unguwar mu ba, ɗayan layin take.
Amma a Rigasa ne?
Eh.
Abdullahi bin Ke kin san shi?
Mas'ud.
Baki taɓa jin sunan makarantar ba. Boko fa?
Boko Gazama muke yi.
Kin san Gazama?
Can cikin nan Tudun Biri.
Nan ne Gazama? Ajin ki nawa?
A boko?
Eh.
A boko ina
Saboda ina zuwa.
Yaushe rabonki da zuwa boko?
Gaskiya tun da babana ya rasu.
Yanzu muka je malaman za su iya gane ki?
Eh.
Islamiyan ku ba za ki iya gane islamiyan ku?
Mun fita tun da muka fita malaman sun canza, tunda shi mai makarantar ma ya tafi Saudiyya.
Yanzu wata ɗaya da ya wuce a ina kike kwana?
Ban kai a lokacin ba, ta zo ta ansa key ne a hannu.
Yaushe ta ansa key ɗin? Yanzu ina so inda zaki ba za ki iya kai ni gidan ba wai to ni ina so in ga gidan ne.
Ta ansa key a hannun mutum.
Za ki iya kai ni ki nuna min ki ci min ga gidan nan da ta anshi key?
Eh.
Daga nan.
Dai a hannuna ta ansa key, ba a ta kai mu ba, san mutumin ta kai ma ba ko.
Amma a ina ne gidan yake?
A can wajen railway.
Railway?
Eh.
Can cikin hanya.
In muka je za ki iya nuna min gidan yanzu haka? Eh?
Eh.
To yanzu mu je ki nuna min sai mu dawo nan ɗin. To, Maryam da masu kallo, mun ji labari daga bakin yarinya. So abin da ya kamata yanzu shine abu ɗaya ne ya kamata shine mu bincika. Mu tabbatar da abin da yarinyar take gaya mu. Muka ɗauke ta a motar mu, duk da ana wahalan mai haka dai muka ɗauke ta muka je inda muka tafi. To ban sani ba ko za ki ba mutane labari me ya faru a hanya.
To ai duk kusan ba wai za su iya da fahimtar abin da ya faru. Tunda dai mun yi yawo da yarinya na masu kallo mu gani tun daga cikin Abuja da wurin irin 'yan hayi za ku sani 'yan Kaduna. Daga area Asma'u Makarfi muka ɗauke ta daga gidan matan da ta tsince ta.
Har ƙarshen kwalta.
Muka je har ƙarshen kwalta. Da muka je ƙarshen kwalta ɗin ma ba a daidai ƙarshen kwalta ɗin muka tsaya ba. Mu ne a wurin train station. Bayan mun je train station ta ce ba za ta gane ta wurin ba. Irin dai tana ta yawo da hankalin mutane, ba za ta gane ta hanyar ba, su ta cikin layi layi suke bi. Amma mu bi ɗayan hanyar. Sai muka yanka muka bi ta hanyar Mando. Mun fara tafiya har mun fara nisa, mun wuce gidaje. Daga baya dai sai na ce mata, ke daga nan fa ba wani gida, kar ki haɗa baki da kidnappers a kama mu. Nan ma ta nuna ba za ta gane ba. Da muka zo mun fara tafiya sai ta nuna wani hanya, ai ga hanyar da suke bi. Mun shiga cikin hanyar shi ma duka muna dai ta yawo.
Har mun kusa fita ta inda mota baya shiga. Sai ta ce shi ma ai bata gane ba. To a nan sai na tambaye ta, zaki gane idan muka sauka ƙasa muna tafiya zaki gane? Sai ta ce ai ta ba za ta gane ba, ai cikin layi layi suke bi. Sai abokin aiki na ta ce mata ai da cikin layi kuke bi, dole akwai inda za ku bi sai kun fito titi. Sai ta ce eh, aje za ta gane. Da muka je daidai ta wurin, ta mun fito train station, mun dai fara fitowa ta wurin gidajen wurin. Sai na nuna mata wani layi, na ce daga nan layin zaki gane gidanku? Sai ta ce in aka shiga ana bi ta layi layi za ta gane. Daga baya dai kai ma ka zo ka gane kamar yarinyar ƙarya take.
Wallahi mun dai fahimci kawai wahala take ba mu.
Ta dai babu wahala gaskiya, masu kallo, wahala ma ba dan ƙarami ba.
To yanzu
Dan inda muka tsaya babu wani ansa mai daɗi. Zan gane, ai in aka bi ta nan zan gane. Daga ƙarshe da haka muka haƙura muka maida ta gidan matan da ta tsince ta.
To yanzu da muka maida ta, ga kuma irin bayanan da muka yi da ita, bari ku ji. Za ake bani labari, menene take miki ita kishiyar maman naki, mama da kuke ce mata mama?
Idan yanzu ta yi girki, ta kakkasa abinci, sai ta ba 'ya'yanta sun ci, ni kuma sai in fita waje in zauna a tsakar gida, sai ta sun gama ci sannan ta ce in zo in ansa. Sun gama ci, wanda suka rage ta miƙo min ta ce in ansa. Ranar kuma a gabana an yi ta yi tuwon miyar kuɓewa, 'ya'yar ta ƙi ci, tana ta ci sai ta maida na baki, ta ci sai ta maida na baki, sai ta miƙo min, sai na ce ni ba zan ci ba, sai na miƙa mata.
Ita 'yar kaman ki take?
Babbar 'yarta ce.
Ta girme ki?
Eh. Idan ta yadda ta sa yaranta su kwashe mata kaya su fita da shi gidan ta kai wani wanki, ta san ban san da suke kaiwa ba. Sai ta ce ni na ɗaukan mata. Ta ƙara cewa sai ta ran nan a gabana babbar ƴarta ta zo ta ce min, "Mummy, kin ji in mu muke ɗaukan mata, ita ta sa mu. Kar ki yadda in ta ƙara ce miki kin yi abu, kar ki ƙara yadda ki kafe baki ba. Tunda idan kika ce mata ke kika yi, dukan ki take, ki daina."
Ta ce miki?
Eh, sai na ce ai ku ta sai gashi ta sa su ɗauke mata tukunya da kwanuka sun tafi da shi. Ta zo ta ce ni ce, na ce Zainab ta ce min ke kike zuwa kike sa su take ɗaukowa su kai miki wani gida. To ni ki daina cewa ni ce, dan ba haka ba ki daina sa ni a hurumin ku. Ta kama ni ta buge ni, ta ce ai ƙarya nake, ƴarta ba haka ta ce min ba.
So kuma mutane duk ba su shigo. To wannan shine bayanan da muka yi ta a na ƙarshe. Sai muka ce ita wannan mata, muka kira mijinta a waya, muka roki alfarma yarinyar ta kwana a gidan. Daddare mijin ya kira, matan ta kira ni cikin tashin hankali, ta ce ita fa mijinta ya kira ya ce shi fa ba a gidan shi ba. Ba za ta kwana a gidan ba.
To ai ya tsorata ne.
Ya tsorata, amma daga baya ya kira ni ya gaya min cewa sun taɓa irin wannan tun da daɗewa, aka kai aka suka ɗauki wata yarinya da dare, shi abokin nashi aka ji ana burin abin nan, yana zuwa ya duba menene.
Suka ɓace.
Shi ka ɓace da shi har yarinyan har yau abin nan. To shine ya tsorata ya ce ba za ta kwana ba. To alhamdulillah dai tare da ya kwana. So an kira ni a waya dai, ita matan ta kira ta min wa'insu bayanai wanda yake nuna ƙarya ce. Kuma dama na ga mata in ƙarya kike mu za ma ku ji ai, na ce in ƙarya kike mun zan hukunta ki, ta ce ta yarda. Eventually da yarinyar nan ƙarya ta yi mana, domin iyayenta ba su mutu ba.
Suna
Suna nan raye. So na sa abokan aiki na Maryam suka je da Binafa suka ɗauko ta suka kawo mana ita nan office ɗin. Har tana gaya mana kakanta ma tana nan anguwan ma da makamantansu. To muka yi mata abin da muka yi mata dai na ladabi, saboda ni ma uba ne, ina yaya kuma mata, ni kusan ƴaƴana ma duka mata ne, namiji guda ɗaya ne. So ba zan so ƴata ce ta yi irin wannan abin da ba ne mata ladabin da ya kamata. Sannan muka ɗauke ta. To cikin rahama Ubangiji sai muka yi sa'a, ɗaya daga cikin DC na Hunters and Forest Security Service ta shigo nan, Hajiya Mai Jidda Jidda. Sai ita ma ta yi mata tambayoyi dai, muka sa ta a mota muka kai ta gurin 'yan sanda can wajen Ƙauranya, DPO kenan. Yawa, muka kai ta DPO na Rigasa. To nan ya bamu mace 'yar sanda Jummai, Anti Jummai da suna ce mata, amma sunanta Khadija. Muka ɗauke muka je har gidan iyayen yarinya. Abun takaici, abun da za su ci ma wallahi tallahi ne masu ke gashi uwar yarinya Allah ya bata albarkacin ta yi 'ya'ya biyu, ko suna ma ana jin ba a yi ba. Aka ce mana yarinyar nan ashe dalili sun je, ta ce za ta yi ta kwana a gidan ƙannuwan mahaifinta. Da suka je washe gari mahaifin ya je dawo da ita, irin Muna a ce ni ne mahaifin yaron, ke kuma ƙanuwata, mun zama ma gaisuwa, yaron ta salale ta Shine fa ba a ganta ba har kwana biyun nan.
Ta gudu.
To ko da muka je, mahaifin baya nan. So bari ku ji abubuwan da ya faru a gidan yarinyar, har da uwar ma take so ta yi ma yarinyan baki. Ga wannan.
Iya baki yarinya.
Ni ina son san kwananta nawa rabonta da gida. Ok, ni jiya aka kawo min ita. Sai na sa ta kwana a gidan abokina, wani ma'aikacin asibiti. To a jiyan ne daga jiya.
Da ta je gidan ƙanwata da baban su ya je ya taho da ita, wai sai ta gudu daga gidan.
To mu ta ce mana uwarta da ubanta duk kuna ƙasa.
Kanki kika yi mawa.
Wai ba laifin zaune ma ba na tsaye.
Kanki kika yi mawa.
Daga wanke kafet ne shi ne.
Yanzu ba za mu iya baki yarinya direct haka ba.
Eh, ta zo station.
Dole babanta ya zo.
In ta zo, in ya zo ma station ya ce yana neman Anty Hadiza.
anshe ta, in ma rubutu za a yi. Yawwa. Kin ji ko?
Shikenan.
In rubutu za a yi a bashi hannu yarinya hannu da hannu.
Case ne ina nan yau naki nake
Kin ji ko? Eh, za a aje ta wurin ba
Kanki kika yi mawa momi.
Komi kake.
Ku mutanen ina ne?
Kanki kika yi mawa.
Ku mutanen ina ne?
Kuma jego take magana ta haihi ƴaƴa biyu.
Ta ce Ko me yakon ki tsaya ki kula da mahaifiyarki.
Wallahi kaga halin gidan.
Yarinyar nan jiya na ce miki wallahi na sha mai na 10,000 akan ta ya ƙare mai da wallahi.
Kina ina?
Wallahi ta kai mu can, me sunan shi, railway. Ta ce mana gidansu na railway. Haka muka bi. Na ga mun kama ya zuwa gurin kidnappers, na shige dan ubanki ina da Allah, na ce ina da bindiga a mota na, na ɗauko mata, na ce kin gani, kin ga wuka, idan kidnapper suka zo ke zan fara harbewa sannan kafin su kashe ni. Allah, na gaya mata, na ce ke you die, ba mota na bana tafiya empty, kin gani akwai wuka akwai bindiga, kin ga. Tace ina ce to wallahi tallahi ba za ki kai inda za a kashe ni ba.
Gaskiya ne.
Yaron da haka take jin tsoro ta abin nan. Ka gani muka sake shiga muka
Ki ma aka yi wallahi.
Wai ba dama fa a yi mata magana a gida.
Ta bar shi gurin.
To wace ce ita ma da ba a mata magana? Who is she?
Ba ta yafe miki.
Tun kafin
Uwan ma ta ce ba abin da ce mata ta yi.
Tun kafin mu shiga mota na ce ke zo. Na taɓa ɗaukan yara daga Kaduna zuwa Maiduguri, ashe yar hayi ce. Sai da na je Maiduguri, wallahi tallahi, ta ce min ita bata gane gidansu ba. Na da ina sa report ɗin a TV kawai wani mutum ya kira ya ce ‘yata ce a nan hanyar gasa. Na ce Allah ya isa. To shi yasa na jiya na ce mata ke ni fa ba zan, ta ce wallahi zan gane gidan. Muka je muka yi ta yawo.
Don ko jiya ma ni na kira maman mu na shashanta sai maman ta ce bata zo ba.
Kin gani? Inna lillahi wa inna
Mana ai ba uwar
Jego ba ƙarfi.
Uwarta ta mutu.
Ta ce mamanki ta mutu.
Allah ya kashe ki kowa ya huta.
A'a, ke wannan mummunan baki ne.
Wanda yake makanta fatan
Irin fa abin da yake damun ki kenan, dan girman Allah ki haƙuri.
Eh, ki yi haƙuri ki danna zuciyarki kawai.
Irin wannan abun.
Ai bakin ki ne zai sa ki
Abin da yake damun
Ke kila ma kin tsine mata ba mu sani ba.
lalace ai.
Inda kin san kin tsine mata to ce kin yafe daga yau. Dan kila tsine ne yake binta.
Bakin uwa kaifi gare shi ga ƴa. Shi yasa muka nan wurin.
Gaskiya.
Inda mun so sai mu ɗau sai mu aiko a zuwa ɗauke ki.
Yawwa.
Amma tunda har kika ga mun yi maki wannan adalcin dan ɗiyarki ta gyaru, kin san ko su waye mu?
To.
To kuma sannan a nan gaban mu zaki ca ma ita ta mutu, sai mu tafi da ke.
A to ita da ta ce muku na mutu fa ni.
To kin mutu? Eh? Kin mutu?
Ai baki mutu ba.
Masu kes ɗin faɗa kun gaji da faɗa. Iyaye suke
Gaskiya yarinyar nan ko Allah dai su kyauta kawai, amma yarinyar nan
Ki lura da ɗanki, gidanki ba kowa.
Kin ma san kin mata tsinuwa to.
Idan baban ya dawo kawai ya zo station.
Na ce zo station.
To kin ga a ce yarinyar da inda ta je habitual ɗinta ne ta riƙa cewa wai ai iyayenta sun mutu. Yan anguwan ma wata yarinya a nan makwabtansu budurwa ce ta shaida mu. Yace ta saba faɗa a anguwan ai iyayenta sun mutu, ita ba ta da iyaye, har uwar take cewa kun ma ji da kunnen ko ke ce zaki mutu. Eh, kaza kaza da ainihin makamantan. To nan dai muka koma da ita wajen 'yan sanda.
To yanzu ni abin da ban gane ba, wani dalili ne zai sa in kashe iyayena? A labari ko ma a labari.
To. Na tambaye ta a wani fim ne take kallo har ta koyi irin wannan. Wai ita ba a fim ne, wai a makaranta ne, kowa ya yana ƙarya.
To ai wannan ƙaryar makaranta daban da ake yi.
Kaza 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 ne. Na tambayi ita DC Mai Jidda.
Ƙaryar fim
Jidda, na ce a matsayinta na uwa me take ganin yake kawo haka? Ga yadda muka zanta da DC Mai Jidda.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Mai Jidda Jidda Abdulkadir, DC Border, North West, North East and North Central, Nigerian Hunters and Forest Security Service.
To ga shi kin zo kin iske mana da wani case na wata yarinya da ta bar gidan iyayenta kuma ta yi ƙarya cewa sun mutu, amma daga baya ganin idonki kin ga abin da ya biyo baya da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To ke me wani laifin a tunaninki a matsayinki na uwa, laifin daga ina ne irin ake samun irin wannan?
Eh to gaskiya daga iyaye ne, domin tunda na ga case ɗin ido da ido kuma har gidan su yarinyar nan na je, kuma uwarta na haɗu da ita.
Laifin da na zanna na diba, laifin daga iyaye ne. Daga wajen iyaye, domin kalaman ma da uwar take yi akwai ƙarancin addini, ilimi na addini a wurin, domin kalaman da take yi bai dace ba, bai kamata ba a ce a matsayinta na uwa ta ma yarinyar ta wannan kalami. Duk da yarinyar ita ma bata yi abin da ya dace ba, ina jin uwar kamar ta rama ne tun daga gabanka aka yi. Yarinya ta ce iyayenta duk sun mutu, ita kuma uwa ga ta da ranta, ita kuma ta ji haushi tana cewa ita ma da ma kin mutu kowa ya huta. Ka gani? So irin wannan abubuwan gaskiya daga laifin iyaye ne, laifin iyaye ne.
Rashin kula ne na tarbiyya ko ta ina ne laifin nasu ya shigo?
Eh, akwai rashin tarbiyya, sannan kuma abin da dai zaka ƙara fahimta har da rashin ilimin addini. Domin idan mutum yana da ilimin addini, ai yaro yana da haƙƙi akan iyayen shi. Haka iyaye suna da haƙƙi akan ƴaƴansu. Ka gani? Haƙƙin yaro bisa iyayen shi, farko ka tarbiyyantar da yaro, ka ilmantar da shi. To duka babu ko guda ɗaya. Ita kanta uwar bata san an ce kada ka bauta ma Allah sai ka san shi. To dukansu ba ko guda ɗaya. Shi kanshi uban yarinyar ka ji abin da yayi. Yarinyar ba ta ji, shi ya rabu da ita, ya ƙyale ta, ya gaji. To ɗiyar shi ce fa, shi ya haife ta. Saboda Allah, ya za a ce ya gaji? So wani lokaci zaka ga iyaye saboda rashin sanin addini sai ka ga an yi ma yaro wata mummunan kalami ko a tsine ma yaro. Wannan tsinuwa idan ta bi yaro kuma ai kaga an gama. Ka gani? Kuma yarinyar ne ita ce ta farko a gidansu. Uwar ta ma yanzu jego take, ta haifi ƴan biyu.
Yanzu a ce kina ganin irin wannan ba zai ba mutane tsoro ba su ce za su taimaki mutum, saboda yaron ne ƙarama ne, shekarun ta nawa? 15, amma kin ga irin kayayyakin da ta yi da makamantansu. Wannan zai sa wa'yansu ko da an samu na gaske ma su kasa tantancewa.
Gaskiyar magana, wannan yau da Allah ya sanya wannan yarinya hannun wata take riƙe, kaga wannan mata Allah kaɗai zai fidda ta. To amma sai ya kasance yarinyar nan hannun iyayenta take kuma ta yi masu ƙarya. To kaga irin wannan dole ya ba mutane tsoro. In ban mance ba akwai kaman Aisha Humaira kenan ko wace ce wadda suke waƙa da Rara ɗin nan. Ita ma ta samu shigen irin wannan makamancin wannan daga taimakon wani yaro, abin yana zuwa yana iya zama mata alaƙaƙai. Wanda har ta daga ƙarshe ta yi reporting ɗinsu daga Hisba, office ɗin shi Malam Daurawa a Kano State. To kaga irin wannan abin zai hana mutane suna son su taimaka, domin wani lokaci in ka zo taimakon kuma abin sai ya ƙare kanka. Sai ka gani abin ya zo ya zama mutane matsala. To amma mutum dai dole ya yi abu saboda Allah. To amma gaskiya iyaye sai sun tashi tsaye. Idan namiji ya auri mace, ya barta ta je ta yi islamiyya, ya barta ta je ta yi karatu, ta san haƙƙin shi da haƙƙin ƴaƴanta. Kada ta zo ta dinga tsine ma ƴaƴanta, su zo kuma daga ƙarshe su zo su ci ubanta. Ka gani? Amin ya Allah.
To mun gode.
To ni ma na gode.
To kin ji ita DC Maijidda ta danganta abin laifi ne na iyaye da dai ainihin makamantansu. Amma duk da haka Maryam, wallahi wasu iyaye suna iyakacin ƙoƙarin su.
Ya kamata iyaye su ma su dinga jan yaransu a jiki. Don duk duniya yaron nan bai da kaman ka, haka kai ma baka da kaman shi. Sabili da cewa idan ma muka yi la'akari, iyaye suka yi la'akari, amana ne Ubangiji ya ba su. Kuma ya kamata ka riƙe amanan nan da ƙarfi. Kamar misali wayar mutum ne ta hannu ai. Wani wayar shi ta faɗi ji yake kamar wani abu na jikin shi ya faɗi, ya rasa.
Of course.
Amma kuma ɗan da ka haifa kaga kana irin treating ɗin shi yanda bai dace ba. Har wasu su dinga tunanin anya ko kai ka haife su, har ɗan shi ma zai fara wannan tunanin anya shi ya haife ni ko kuma ba haka ba, meanwhile kai ka haife shi. Wasu ma haka suna ikirarin ai ɗan fari kaza ko kuma kaza, duk ba haka ba ne. Iyaye ya kamata su gyara ɓangaren 'ya'yan su ma, da Allah ya kamata su gyara don rashin jinki ko kuma don rashin jinka. Bai yiwuwa a ce kullum iyayenka suna kan ɓacin rai a kanka.
Wanda aka tambaye ta a gidan 'yan sanda cewa ta wai ana nuna mata bambanci.
To ai dole a nuna mata bambanci saboda ƙila bata ɗauko hanya mai ɓullewa ba.
Na gani wai sai a tara 'ya'yan ƙannenta a ce kaza kaza ai musu kaza, amma ita in ta magana sai a kyare ta. A gani shi da 'yan sanda ya ce to ai kima ba kya ji. Inda kina musu biyayya, domin shi biyayya shi ka sa a so ka.
Haka ne.
Wani lokaci 'ya'ya ku ne za ku so, za ku menene
Za ku sa iyayen
za ku nemo, za ku sayi soyayyen iyayenku.
Sosai.
Mun taɓa magana da wata mahaifiya babba ce sosai, ta riƙe muƙamai da yawa a wannan ƙasan, take gaya min cewa in yi ƙoƙari in jawo hankalin ƴarta ta kaza kaza kaza. Ta ce min Salisu ne ce ta ce iyaye 'ya'ya su suke sayan soyayyen iyayensu. Ta ce amma wance kwata-kwata ban san kuma na bata gatar da zan bata, amma har yanzu to kaga yara ya kamata su zama su
Haka ne. A wannan fahimtar Ni dai a yanda na fahimta, akwai wanda zaka ga daga farko ba su ja yaran a jiki ba. Misali, zaka ga idan uwa ce ta mutu ta bar 'ya'ya, to uban nan kai ya kamata ka ja su a jiki. Amma kuma wani baya jan su a jiki. Sai dai duk abin da suka yi, babu ma zama irin in karanci damuwanku ko kuma wani abun nan. To akwai lokacin shine za a kai matakin da zaka ga yana son yaran su zama free with him, amma kuma ba za su taɓa zama ba saboda sun riga sun saba da wannan halin da yake nuna musu daga farko. Haka ita ma ɓangaren uwa. Idan misali an mutu an bar mata yara ne, ko da a ce ba a mutu an bar mata yara ba, idan tun farko abin da kika ɗaura yaran kenan daga wannan turba, ba kya zama ki fira da su, ba kya zama ki abubuwa da dama da su, to ba zai yi wuya in sun girma ki sai su siya wannan soyayya daga gare ki.
Allah dai shi kyauta.
Haka ne.
A nan dai muna so mu jawo hankalin al'umma kada wannan rahoto ɗin ya sa ko da za a samu na gaskiya ɗin a ce ba za a taimaka musu ba.
Sosai.
Domin rayuwar nan abin tsoro ne ƙwarai da gaske. Na ji an ce wata 'yar fim ita ma ta taimaka ma wani, ya zama mata ƙarfin kafa. To Allah dai shi kyauta. A da wannan nake so amfani da dama in kira shugabannin Salinga Foundation na jihohi daban-daban. In kuka kalli wannan rahoto, yana ɗaya daga cikin aikace-aikacen Salinga Development Foundation, saboda na lura mafi yawanci wayansu jihohi sun zauna ne kawai sun shantake, tunda sun ji an ce za a bada loan, kawai su kawai a ba mutanen su loan. No, dole ne sai kun yi aiki.
Akwai wanda ma suke joining Salinga Foundation saboda loan.
Loan. To mu ba haka ba ne gaskiya. Loan yana ɗaya daga cikin activities ɗinmu ne, kuma masu ƙananan sana'a ne ma ake ba Da sauransu domin su tallafa.
Haka ne.
Shi amfanin fa ƙungiyar da kuke gani ana taimaka ma gwamnati ne, gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba. Amfanin NGOs ɗin nan kenan, su taimaka. Yanzu wannan yaren da aka gani sai a ce ko sai lalle gwamnati? No. A matsayinka na kai ɗan Najeriya, kamar da ita wancan matan ta yi, Mama Arif ne ko? Yawa, ta fara taimakon ta, sannan ta isar da ta sada mu da ita. At least ta yi nata ɓangaren, ta bar mana. Mu kuma kin ga da ƙarshe mun ɗauka mun tura ma 'yan sanda, su kuma sun yi nasu har aka ɗauko iyayen yarinyar aka abin nan.
Aka haɗa da su.
Kin ga organizations sun shigo ciki, ga Hunters and Forest Security Service, ga kuma Nigerian Police. Balantana shi DPO na Rigasa, gaskiya sai dai mu ci Allah ya saka mishi da alkhairi, domin duk da aka ce an kai shi Rigasa to ba ƙaramin jarumi ba ne, domin shi ma wani commissioner of police ne mai zaman kanshi a gurin nan tsakani da Allah. Dan ka zauna a Rigasa for 24 hours, zaka yi tunanin wani different planet ne daban, domin cases dan jiya fa muna wura ka kawo abun nan, wata an mata auren dole, wan babanta ya mata duka har ya kusa fasa mata ido. Ita kuma ta ce wanda aka auren mata ita kusan ma dai kawai ba ma namiji ba ne ita a wurinta. To kaga an cutar da ita ko ga addinin musulunci da makamantansu. So ina kira ga shugabanni na Salinga Foundation, da Allah ko ina kuke, aikace aikacen mu ne wannan. Idan kuka ga activities wanda yake ya shafi taimakon al'umma ne, a matsayinka na shugaba ɗauki ID card ɗinka ka je ka in ma ka in ka ɗauka kai ma 'yan sanda, kai presenting kanka, ni ne shugaban Salinga Development Foundation na jiha kaza, mun ga wannan yaro ne yake kaza kaza. In aka yi Google Salinga Foundation za a gani, kuma za a ga activities ɗinmu, za a san is a genuine organization, genuine NGO ne registered with Nigeria, kuma muna da CAC ɗinmu. Saboda haka kar ku zauna kawai ku ce okay, tunda an ce za a ba mu loan, bari mu jira loan. Ba za a taɓa ba ku ba har sai kun zama kuna activity. A cikin ku akwai mara lafiya, ku tara kuɗi ku je ku kai mishi ya biya kuɗin asibiti ko ku sai mishi magani. Wata za ta haihu, tara kuɗi a jihohi a nan jihar ku je ku duba ta da maka ku zo kawai ku ce sai dai a yi muku. No.
Sannan akwai wani kira da nake so in yi ga su shugabannin Salinga Foundation ɗin. Da Allah, idan akwai irin misali wanda yake da wata muƙami ko kuma wani abun nan, ba an baka muƙamin nan ba ne in order to be popular a cikin al'umma. An baka ne kai serving humanity. Amma wani kuma ba wannan yake kallo ba, shi kawai so yake duniya ta san shi, in shiga nan in fita nan. Da Allah mu cire wannan tunanin a ranmu.
Thank you.
An baka ne kai serving humanity, ba wai kai wannan abun ba. Idan ma mun sa wannan tunanin a ranmu, da Allah mu cire shi. Da haka ne kadai za mu kai ga ci. Kuma duk ayyukan da mutum zai yi, ina ganin kabarin shi yake gyarawa, ba wai yana ma mutane ba ne. Idan baka samu sakamakon shi ta nan duniya ba, sai a kabarin ka ne zaka samu sakamakon shi. Kuma ina ganin a kabarin shi ne zai fi maka amfani. Dan na duniya ba mai amfani ba ne. Da Allah ya kamata mu gyara.
Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Kuma an ce duk abin da ka gani a kabari, kai ka zo da Yawwa, ba yawwa, daga duniya zaka tattara ka tafi da shi.
Kai ka je da abinka. Haka ne.
So mu manufan mu aikin alkhairi ne.
Sosai.
Yawwa, mu taimaka ma al'umma, wannan shine. Ba a ce ba za a taimaka maka ba, amma kai ma kai hoɓɓasa kai wani abu da hannun abun nan.
Haka ne.
So muna fata da Allah kuma kada wannan rahoto ya sa wani su ce ai mu Muka ga yara suna watan gariya, ba za mu taimaka musu ba, za mu ano akwai na gaskiya. Yau kai mu ɗauka kowa ne ma makareci ne ko makareciya ce.
Kuma magaryaciya ne, kai da zuciyanka dai, Allah zai kare ka.
Masha Allah. To a madadin ita Salisu Umar nake cewa ci gaba kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing, kuma riƙa ziyaran Salinga TV page ɗinmu da ke ainihin Facebook.
Maryam Umar,
Abin Salinga Development Foundation, muna da page ɗinmu da ke Facebook, shi ma ana iya ziyarta a ga activities ɗinmu da ainihin makamantansu. Muna da branches a jihohi da yawa a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya muna da ainihin branches da yawa. Da fata Allah ya datar da mu.
Amin.
Assalamu alaikum.